Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Wannan bidiyo zai ƙara muku bayani akan yadda za ku yi booking appointment. Akwai waɗanda suke samun missing ko kuma in ce suke samun kuskure. To idan ka shigo nan gurin da za ka yi booking ɗinka na appointment naka, abin da za ka yi kai tsaye shine akwai inda aka sa book appointment daga nan gurin. Sannan daga sama ma akwai inda aka rubuta book appointment. To duk inda ka shiga abu ɗaya ne, duk inda ka shiga abu ɗaya ne. To abin da za ka yi shine za ka shiga wajen book appointment ɗin nan, duk wanda yake available wanda aka ba lasisin ya yi, to za ku ga shi ya bayyana nan. Idan kuka kula, akwai wani Zaharaddin and menene Investment Adamawa Yola, za ka iya booking, za ka iya zuwa inda yake ya ma idan a ainihin Yola kake. Sannan akwai Rimista menene, ga yanan dai duk wanda dai kuke buƙata, suna da yawa. Ga yanan Sidra Tech Kaduna, ga yanan, ga Zaki Communication Kano, duk dai za ku ga su, ga Kamala menene menene, ga su duk waɗanda suke online, to za ku ga su a nan, sai ku yi masu ainihin magana domin su yi muku kai tsaye. Waɗannan su ne suke online, ma'ana su suke yanzu available waɗanda suke yi. Kun gane? Idan sun dawo ma za ku gan su a nan. In akwai saura waɗanda suke online, za ka iya ainihin samun su a nan. To yanzu abin da za ka yi, mu ce misali za mu yi booking na Sidra Tech ɗin nan. To abin da za ka yi nan shine za ka taɓa inda aka rubuta book appointment ɗin nan. Bara in gyara shi nan, book appointment nan gurin za ka taɓa kamar yadda kuke gani. To a ranar da za ka je wannan appointment ɗin, ranar ya kamata a ce ka yi booking. Idan kuma waɗanda suke online ne, to haka za ka bi domin ka yi yanda kuke gani. Abin da za ka yi nan shine yau sha nawa ga wata? Yau 15 ga wata, sai ka bar shi a 15 ga wata. Kun gane? Sai ka taɓa 15 ga wata. Kana taɓa 15 ga wata, sai ka zaɓi time ɗin da za a yi ma shi wannan booking ɗin. Ƙarfe 1 ne, ƙarfe 2. Ya kasance ma sai ka je gurin sannan ka yi booking. Ya kasance ka je gurin sannan ka yi booking, saboda idan time ɗin ya wuce za su ce to ka sake wani booking ɗin na wanda yake a presently. Misali yanzu ƙarfe 10, sai in sa shi ƙarfe 11 AM. Misali sai in sa shi ƙarfe 11 AM. Kun ga ya PM kai, zan ce 11 PM. Zan nemo 11 PM a nan gurin. Idan suna kaiwa 11 PM, kun ga ba su daidai 10 PM, 10 PM suke kaiwa, ƙarfe 9 na dare kaɗai suke. To misali sai in ce 9 na dare ko kuma in ce 6 na yamma. Kun ga ba bakwai, sai dai shida, saboda suna ɗan zaɓen lokaci ne, saboda akwai lokacin cin abinci ko wani lokaci haka. To sai ka ce "I consent to share my KYC data with Sidra Tech" kaza kaza. Sai ka ce book appointment, sai ka ce booking. Bara ku gani, bara ku ga in dai da network zai yi booking. Yau kun gani, successful booking. Na riga na yi booking na shi wannan appointment ɗin kai tsaye. Wannan kenan, haka za ku yi ku yi booking. Idan kuma akwai canji booking ɗin, to in aka ce ku canza, to za ku iya dawowa baya sai ku cire wannan booking ɗin. Ga nan inda aka rubuta pending, ma'ana pending, kun gani ƙarfe 6 za a yi mun. Ma'ana ko da shida ba ta yi ba, in dai a daidai ka sa daidai, to lafiya lau za a yi ma. To haka za ka yi booking appointment. Idan za ka yi cancel kuma, ga cancel nan gurin, sai ka taɓa inda aka rubuta cancel, sai ka yi cancel ɗin shi wannan appointment ɗin. To haka za ku yi ku yi booking appointment domin a yi muku KYC, saboda su KYC na Sidra sun ce ba zai yi ka yi shi online ba, ma'ana ka tura musu direct zuwa kamfani, sai dai ta agent nasu waɗanda suka rarraba ma lasisin su yi shi wannan KYC ɗin. Wannan haka za ku yi. Wanda ke da tambaya kuma zai iya zuwa yi min magana a account ina na Facebook account.